Innal ladzina kafaru.
San dai waɗannan da suka kafirta.
Ka Abi Jahalin.
Kan Abi Jahali.
Wa Abi Lahabin.
Da Abi Lahabi.
Wa nahwihima.
Su.
Sawa'un alaihim.
Daidai da daidai ne gare su. Ka gargaɗe su.
Anzartahum. Am lam tunzirhum.
Ko ba ka gargaɗe su ba.
La yu'minuna.
Ba za su ba da gaskiya ba.
Ilmi Allah minhum zalika.
Domin sanin Ubangiji gare su da zalika, rashin ba da gaskiyar tasu tun azal. Haka ya zahirce su.
Da gaske.
To.
Fala tadma fi imanihim.
Dan haka kada kai kwaɗayi, Annabi Muhammad, cikin ban gaskiyar nan tasu da kai, kada ka wahal da kanka.
Subhanakallahumma. Wal inzaru ilamun ma'a tahawif.
Kaga dai abin da ke masa inzari Ilamu sanarwa ne tare da tsoratarwa, in kai abu kaza za a yi maka abu kaza, kada ka yi abu kaza, na faɗa maka, in ko ka yi za a yi maka kaza.
Khatama Allahu ala
Ubangiji ya yi yunki a wasa zukatan nan nasu.
ay Baba alaiha.
Ya yi gare ta.
Wastawsaqa.
Ya yi tosa.
Fala yadkhuluha khairun.
Khairun imani baya haɗewa zuciyar, baya shiga ta.
Gaske.
Shine abin da ake nufi, khairun imani baya haɗewa zuciyar, baya shiga.
Wa ala sam'ihim mawadi'ihi.
Ubangiji ya yi tosa a bisa buguguwan jin nan nasu.
Fala yantafi'una bima yasma'unahu min al-haqqi.
Ba sa amfani da abin da suke jin nan nasa na da gaskiya.
Wa gishawatun gita'un ala absarihim.
Ya tabbata a bisa gannan nan nasu.
Fala yubsiruna al-haqqa.
Ba sa ganin gaskiya, ba ganin ta ne ba sai ba, suna ganin gaskiyar amma ba sa yarda da ita.
Da gaske.
Kaman a yau kenan, wannan wakaci na yau da ake ciki, duk abin da ka faɗa wa mutum ga abin da Allah ya ce, ga abin da Allah ya ce, jin ka kawai yake yi.
Walahum azabun azimun.
Azabun azaba Azimu mai girma, ƙauyin mai karɓa, da'imu tabbaciya ta tabbata gare su.
qawiyyun da'imun.
Wannan kuma sufa ce ta kafurai tun daga can innal ladina kafaru ɗin nan har zuwa nan, sufar kafurai kenan.